She ka ce Allahumma salli, ka koma da shi wurin Allah. To mu tambaye ka, salatul fatihi da aka ce a karanta, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma hulika, Allah ya aiko maka mala'ika ya ce kaman ba zai yi ba. Ka ce Allahumma salli, Allah ka yi, shekari ka kawo sifofin annabi cikin salatul fatihi. Ka yi salatul fatihi, Allah ya ce maka ba zai yi ba. To sai ka zo saboda wannan sai kana rena malumman nan wanda suka karantar da kai, sunanka mai girman kai. Ji manzon Allah, wai ka kowa ibada ba ka shiga aljanna. Alkibru batrul haqi wa ghamtun nasi. Yana daga ciki ahwalun munharifa. Ga lokaci na ya kusa, saura minti 10, kuma yanzu zan fara. Alhamdulillah. Rada shi ake cewa cin bayan mutane, mazanmu da matanmu, aikinmu kenan. Wani duwa haka yake, wallahi shi ne kaza kaza. Me ake kira cin bayan mutane? Giba, rada. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ataduruna man giba? Ataduruna mal giba? Shin kun san abin da ake ce marada? Shi suka ce Allah da manzonsa suka sani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan wanka da abin da yake ki bai so. In ya ji wannan zance da ka faɗa ya bata masa rai, kai da kanka ba ka so haka. Ji manzon Allah, wai shi ake kira rada, giba, cin bayan mutum. She sahabbai suka ce, a ra'aita in kana fi akhi ma aqulu? Ya manzo Allah, ba mu labari, in abin da nake faɗa nan yana tare da ɗan uwana, na ce mishi barawo, she na ce shi barawo ne, ko na ce masa magulmaci, sai ya dace eh haka ne, wannan kuma ba. Sai manzo Allah ya ce in kana fi akhika ma taqulu faqad ittaqtahu. In abin da ka faɗa nan yana tare da shi haka yake, to kai masa rada, ka ci bayansa. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. In kuma wannan abin ba shi tare da shi, kai masa yanke, kaga duka ba fita ciki. To wayan ga ababa sa'ad da hasada, uwa uba, Allah ya ba dan uwanka yana ɗauka ƴar uwarki an tashi kika ga alamar Allah ya mata wani ni'ima, yana ɗauki har ya kai ku zuwa ga wurin kwanfuwa kwanfuwa, ana neman wai a lalata mai shi. To wannan duka duk mai yin wannan ya bari. In suna tare da kai, su ne a hawalin munharifa, suna sa zuciyarka ya yi baki ya ke kashe. To idan wayan ga halaye suna tare da kai, yaya za a yi zuciyar nan ta wanku ta yi kyau? Zuciyar, kamar yadda muka yi magana cewa da kalbu da nafsu da aklu da sirru da ruhu duka abu ɗaya ne a wurin sufaye. Ci gaba a wurin gyara zuciyar nan ke sa sunan ya sake. Maluma suka ce idan ka duba cikin Alƙur'ani, Allah ya kawo mana wasu halaye na zuciya ɗaya shida a cikin Alƙur'ani. Na farko, akwai zuciya da ake ce ma annafsu al'ammaratu bisu'i, zuciya mai yawan horon mutum da mugun aiki. Wanda idan wanga zuciya ke tare da kai, to ana so ka yi ƙoƙari ka yi fama da ita ta bar wannan matsayin nan. Suratu Yusuf ya ce, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Zuciya mai yawan horon ma'abucinta da mugun aiki.
Ba ta da kyau. In dai ka samu kullum zuciyarka na horonka mugun aiki, wani wallahi ka bar shi, kan da Allah ne ka gama da shi kawai. Akwai wani malam gobe da nisa bayan da shi kai da ka kai shi a gama maka da shi. Akwai wani kwamfo ne ga wallahi ki je wurin shi, ki je wurin shi shikenan, shi last stop ne. Wanda zuciya tana horonka da mugun aiki ba ta da kyau. Ka yi ƙoƙari ka yi fama da ita. Na biyu ita ce annafsu almuwaswisa, zuciya mai sanya ma ma'abocinta waswasi. Kullum kana shakka cikin har ka zo ka zauna Allah ma kana shi da ka kawai gari ka taba jikunka ba ko sisi, kana shakka Allah ma kun ci ke bayarwa kuwa. Ba haka ba ne to yau one week kenan har yanzu ba wani abin da ya shigo a jikuna. Yana sanya maka waswasi, yana sanya maka waswasi. Har ka zo cikin sallah cikin komai ka kana waswasi. Wanda nafsu zuciya kenan almuwaswisa, wanda take sanya ma ma'abocinta waswasi. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Yana ma wani ya ce ai shaitan ake nufi. Eh, shaitan. In ji wani sufi yake cewa alkullu taqdiru maulana wa ta'sisuhu, fashkur liman qad wajaba hamduhu wa taqdisuhu, wa kulli nafsika idza zadat wasawisuhu. Iblisu lamma taga man kana iblisa. Inda muke buƙata shine wanda gaya wa zuciyanka, in wasu zuciyanka yayi yawa, ka zo ka tafka wa gadanya ka ce wallahi shetan ne. Ko muna gani ai duk wani abin da mutum ya aikata mugun aiki sai an zo magana wallahi shetan ne kaza kaza, amma bai sa kuma bai koma ya aikata ba. Wai to a tambaye ka, in dai komai ya faru kai ne wai shetan ne, komai wai shetan ne, to bari mu tambaye ka, shi shetan lamma taga, yayin da Allah ya ce yayi ma Annabi Adamu sujada, sai ya kiyaye sujada, yayi ƙetare iyaka, yayi girman kai. Man kana iblisa, shi lokaci shi wane ne shetanin da ya hana shi? Wane ne shetanin da ya hana shi ya ma Annabi Adamu sujada? Ai shi da ya ki yin sujada, sa'annan Allah ya nisanta shi gaba da rahama. In an ce shaitan, an samo shi ne daga shafana, iza ba'uda, idan abu yayi nisa, shi a ce masa shafana. Daga nan aka samu shaitan, bi ma'ana wanda Allah ya nisanta shi gaba da rahama. To da ya saba ya ƙi ma Annabi Adamu sujada ne ya zama shaitan. To shi wannan lokacin ai ba shaitan. Gabanin a ce a yi ma Annabi Adamu sujada akwai shaitan? Ba shi. To shi wane ne shaitanin da ya hana shi ya ma Annabi Adamu sujada? Ka tambayi kanka, a samun kenan mun ba mu duka kowa ya je ya zauna ya kwanta yana wanga tunani. Ka samo mana jawabi. Na uku, annafsul musawwila, zuciya wadda take ƙawata wa ma'abocinta mugun aiki. Allah cikin Alƙur'ani yana cewa wa kazalika sawwalat li nafsi, ta harshen Musa Samiriyu kenan, ya ce haka ne zuciya na sawwalat ta ƙawata mini. Nafsul musawwila, in kana tare da wani zuciya ana buƙatar kai ƙoƙari ka gyara ta. Na huɗu, zuciyar ya soma kyau kenan, ita ce annafsul lawwama, zuciya mai yawan zargin ma'abucinta. She ka aikata sabo, in ka zo ka zauna ce zuciya ta ce, amma da ai wallahi bai kamata ce ka yi wannan ba, ai kuwa Allah bai so, ba ka gyara ba, mutuncin ka ma ya zube, ai bai dace ba. Zuciyar na she ta zargin ka. To zuciyarka ta soma kyau kenan, she ka yi ƙoƙari kar ka koma zuwa ga wannan abin da ka aikata nan, Ka yi fama da zuciya kuma yadda za a yi ta gyaru ta fita kan wanga matsayi. In zuciya ta fita kan annafsul lawwama, za ta je na biyar, nafsul mutma'inna, zuciya wanda take nasarta, tana nasar da ma'abocinta akan aikata aikin alheri. In kai aikin alheri duka sai ka samu nasuwa, duk wani abin aikin alheri kana samun nasuwa ka aikata shi kuma hankalinka a kwance. Har wa yau idan ka ƙoƙari kai fama da zuciyarka, sai ta zama radiya mardiya, yarda da ta yarda da duk abin da Allah ya yi mata, sa'an nan kuma a ita kuma yardaddiya ce a wurin Allah. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To wannan gyaran zuciya, hanyar da ake bi a gyara wanga zuciya, a san yadda za a yi a san halin zuciya kaza, zuciya kaza, zuciya kaza, shine ake kira ilmu ahwalin nafs ko ilmu ma'arifati ahwalin nafs. Wanga ilimi da hanyar da ake bi a gyara zuciyar nan shine aikin da sufaye suka kware a ciki. Ahalun tasawuf, shehunai, in ka ji an ce wanga Shehu ne, to wanda bai ma'ana wanda ya kware ne a wurin sanin zuciya da yadda ake gyara zuciya. Wannan kuma yana nan kamar yadda ka san in ana maganar nahawu, su Imam Malik ba maganar su, sai a ba su Sibawaihi, su Ibn Usfur, su Ashmuni, ga su su ma firdin su kenan. In ana maganar fiqihu, lokacin za ka riƙa da su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, gashi gashi gashi, su Imam Bukhari ba ka jin su. In ma wani batun hadisi, shekar su Imam Bukhari, Muslim, Baihaqi, Ibn Majah, Nasa'i. Haka in an zo wurin ilimin arud, su Imam Khalil za ka riƙa ji ana ta kira. To haka ne kuma in an zo wurin ilimin gyara zuciya, maluma ga duka sun gwada maka zuciya tana buƙatar a gyara ta. Zuciya tana da ciwo, to amma ba su da maganinta. Waɗanda ke da magani su ne shehunai. In an zo wurin batun gyaran zuciya, shi ne za ka rinka ji su Imamu Junai, Abu Yazid al-Bastami, Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sheikh Ahmad Tijani, Sheikh Ibrahim Niyas, su ma inda suka kware kenan. To dan uwana, me yasa wayancan yan nahu da yan fiqhu da sauransu su ma ka yi kare ka ce ilimin su ba shi, amma wayannan su shehunai ce ka ce suna su ilimin gaba shi, me yasa? Kuma wai kana karanta Alqur'ani da Allah ya ce ma Annabi Musa ya je wurin Hidir ya yi karatu, karatun littafi ne, ba karatun littafi ba ne. Wanda ilimi kenan na tasawuf. To idan mutum ka shiga wanga hanya, akwai abin da ka ɗauki kanka ka je wurin shehunai, shehun da ya iya tarbiyyantarwa, ba komai zai baka ba, zikiri zai baka ka yi. Zikirin nan shi za ka yi har zuciyar nan naka ya salkaka ga barin waɗannan miyagun tabi'u. Manzo Allah ya ce alkalbu yasba, zance da za mu ajiye. Ya ce zuciya yana sasa, kamar yadda ka san silba yana sasa, zuciya ma yana sasa. Sai aka ce wa ma jila'uha ya Rasulallah, in zuciya ya sasa da me ake goge shi ya yi kyau? Mun san in silba ya yi sasa da ake goge shi, akwai wani abu sunan shi silba duro. To.
To shi kuma zuciya iya sasa, shi aka tambayi manzon Allah da me ake gyara zuciya ya yi kyau. Shi manzon Allah ya ce zikirullah.
At-takbir.
Zikirin Allah. Dan uwana, kana karanta wa hadisi, me yasa ke musu? Sai ka ya ce ai to alqur'ani ake nufi kaza ake mun ji alqur'ani zikiri ne, wa'azi zikiri ne. Shi annabi ya tattara zikirayya duka sai ce afdalu zikiri la ilaha illallah.
At-takbir.
Zikiri ne bi duka zikiri shi ne la ilaha illallah. To in mutum ka kama zikiri, kana zikiri, kana zikiri, kana zikiri, sai Allah na wanke maka zuciya. Ka gama da salati zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ga istighfari, ga salatu ala nabi, ga la ilaha illallah, kana yi sai kaga zuciyarka nan tana wankuwa. Da zuciyar nan ya sarkaka, lokacin ne mutum za ka yi ibada khalisan liwajhi Allah. Za ka zo kana ibada saboda Allah, ba don Allah ya ce ya ba da lada ba, kai dai kana yi don Allah yana Allah ko ya cancanci a mishi bauta, ko ya sa ka wuta ko ya sa ka aljanna, kai dai ka bauta masa. Akwai wasu suna bauta ne ba saboda aljanna wo, wasu kuma don dai kawai kar a sa su wuta. Akwai wanda kuma su suna yi ne don Allah yana Allah kuma ya cancanci a bauta masa. Shi ke da wutar, shi ke da aljannar, wanda duk ya sa su a ciki sun san nashi, su nashi ne. Malamin shi ya ce arafna bihi anna abidu mashi'atin, mu mun san mu bayi ne ne yadda Allah ya ga damar yi da mu. To lokacin da in kai zikiri she ka zama sufi, she ka ya ce wani sufi. In an ce wani sufi ba wani abin ban tsoro ba ne, bi ma'ana harufan wanga sufi, kalma sufi nan ya tattara shi. Swad sufi, ga swad, ga wawu, ga fa, ga ya. Swad shi ne safa'u, sarkaka, zuciya ya yi sarki, bai hasaran wani, bai kyaman wani, bai kyashin wani, duk abin wani bai ba shi haushi, ga yana ladabi, yana girmama kowa. Kaga shi ne malaminmu, ko shi ne mai kulinmu, ko shi ne sarkinmu, amma ya fi mu kuma ladabi. Safa'u, sarkaka, zuciyar nan ya sarkaka. Na biyu wawun wafa'u, yana cika alkawari, bai saba alkawari. Fa'un fana'un, ya kare cikin Allah. Shi duk wani abin da zai gani sai ya ga Allah ko ya ga wannan abin. Shi yasa ba ka yi masa wani abu, wani abu musiba ya cika da shi, kaga mutum na yi kamar yaron goye. Musiba ya samu mutum yana kama ma shi malami ne, shi Ustaz ne, amma musiba wani musiba ya same shi ya kama ga wallahi kaza abin gare yaya ya yi kamar shi ba musulmi ba. An same shi fana'un, ya kare cikin Allah. Kamar da shobara ya ce idza kanat al-aqdar min malikil mulki fasiyani indi ma yasur wa ma yubki. Ji shobara wai in dai kaddara daga Allah ne, kuma daga Allah ne alheri da sharri, tun da duka daga Allah ne, ni Ibrahim ne, abin da zai samu mutum ya ji daɗi, ya yi farin ciki har yana murna, da abin da zai samu mutum har ya kai yana kuka yana zuba da hawaye, siyani indi duka daidai ne wurina, daidai ne, tun da duka daga Allah ne. Kaga fana'u, ka samu fana'i kenan, ka kare cikin Allah.
At-takbir.
Da ka samu wannan za ka je na ƙarshe, ya'un sufi, ya'un na ƙarshe shi ne ya kilo, ka samu cikakken imani, ka zama waliyi. Sai Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Da Allah zai mana magana su wane ne waliyai, shi ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Ka samu yaqin kenan, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Wa in kana wasu malama sun fasara yaqinu da cewa mutuwa, Ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ya zo, amma sufaye suka ce ka bauta wa Ubangijinka har lokacin da yaƙini, shi ne tsantsan imani, zai zauna, zai tabbata a cikin zuciyarka. Lokacin ne ka zama na Allah, ka zama waliyin Allah. Mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu, da haka ne za mu zauna da yan uwanmu lafiya, sa'an nan mu je lahira mu tarar da Ubangiji kamar yadda muke so, yadda Allah da kanshi yake cewa illa man atallaha bi qalbin salimin. Kalbin ka bai zama salimin sai in ka kama zikirin Allah. Da haka ne za mu samu yadda muke so. Inda muka faɗa daidai, to wannan ƙoƙarin ma.